Dakarun civilian MNJTF sun daƙile harin Boko Haram a jihar Borno. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan kwadago da ɗalibai motoci. Bankin Duniya ya amince a baiwa Najeriya bashin dala biliyan 1 da miliyan 57. 'Yan bindiga sun kashe mutum biyu da kuma yin garkuwa da mutum 40 a karamar hukumar mulki ta Muradin da ke jihar Zamfara. Sojin Nijar sun kashe 'yan bindiga fiye da 60. An kuma zakulo gawar Hassan Nasrallah daga baraguzai a Lebanon. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran PNB tare da ni Yahya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Dakarun rundunar kawance na Multinational Joint Task Force wato MNJTF sun yi nasarar daƙile wani hari da Boko Haram ta yi aniyar kaiwa a jihar Borno, a cewar rundunar cikin wata sanarwa da ta fitar. Kakakin rundunar Laftanar Kanar Olaniyi Osoba ya ce bayanan sirri sun nuna mata cewa mayaƙan ƙungiyar na shirin kai harin ne a yankin Magumeri zuwa Maiduguri. Ganin hakan ne ya sa dakarun suka kaddamar da harin bazata, inda suka yi wa maharan kwanton bauna kuma suka samu nasarar hallaka su. Wannan yunkurin ya sa dole suka haƙura da kai harin kuma suka zubar da makamai da sauran baburan da suke kai. Jami'i Osoba ya kara cewa sojin sun karaɗe yankin wato bayan barin wutar da suka yi, kuma suka gano bindigogi kirar AK-47 da jakar harsasai guda 51 da miyagun ƙwayoyi daban-daban da 'yan bindigar suka gudu suka bari. To a nan kuma an bayyana yadda manufofin shugaba Tinubu ke yi masana'antu lahani. Ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu ta bayyana cewar manufofin gwamnatin shugaba Tinubu da Najeriya ke fitowa da su na karewar darajar naira da tsadar kuɗin wutar lantarki sun wato gurgunta ayyukan, inda a rana suke samun bai fice kashi 30 cikin 100 na abun da suke samarwa ba. Ƙungiyar ta ce duk da korafin da neman sauƙi daga gwamnati kan illolin wasu daga cikin manufofinta, har yanzu an ji shiru. Ali Sufiyanu Madugu ɗaya ne daga cikin majalisar zartarwa ta ƙungiyar kamfanonin masu zaman kansu wato MAN, ya shaida manema labarai cewa a yanzu masana'antun Najeriya na aiki ne kashi 30 cikin 100 saboda wasu dalilai. Ya bayyana cewa dalilan su ne na farko karyewar darajar naira da rashin wadatattun kuɗaɗe wajen samar da dala, wanda masu masana'antu kan yi amfani da su wajen sayo kayan aiki daga ƙasashen ƙetare da kuma kayan gyare-gyare, in ji shi. A bara dai kamar yanzu an bayyana cewar a hukumance ana sayar da dala akan naira 400, amma a yanzu ana maganar dala ta haura naira 1,600. A don haka duk wani mai amfani idan yana buƙatar ya yi aiki yadda ya kamata sai ya ninka jarin da yake da shi a cikin kasuwa sau huɗu. To anan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan kwadago da ɗalibai motoci. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa a ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC da kuma ta ɗalibai wato nan su motocin bas masu amfani da iskar gas guda 64 a jiya Lahadi. An dai gudanar da bikin miƙa motocin ne a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke birnin Abuja a matsayin wani ɓangare na bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Da yake magana a wajen bikin, ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin yunkurin gwamnatin na sauƙaƙa farashin zirga-zirga wanda ke hauhawa tun bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun shekarar 2023. Babban abin da muka saka a gaba shine zirga-zirgar jama'a, in ji ministan. Ministan ya kara cewa hikimar ba da motocin a jajibirin bikin 'yancin kai ita ce ta saka wato ɗanbar fitowa da ayyuka masu yawa. Yana mai bayyana cewa tsarin raba sama da motoci 500 da kuma masu amfani da lantarki guda 100. To a nan kuma Bankin Duniya ya amince a baiwa Najeriya bashin kimanin dala biliyan 1 da miliyan 57. Bankin Duniya ya amince a kashe dala biliyan 1 da miliyan 57 domin tallafawa gwamnatin Najeriya wajen inganta ayyukan kyautata rayuwar 'yan ƙasa da yaƙi da sauyin yanayi da kuma kula da lafiyar mata. Zare a kashe kuɗin ne a mataki uku kan abubuwan da suka hada da rage aukuwar bala'i kamar ambaliya da fari ta hanyar inganta lafiyar madatsun ruwa a ƙasar da kuma noman rani. Sabon kunshin tallafin ya kuma ƙunshi dala miliyan 500 na kyautata harkar koyo da koyarwa da lafiya da naira miliyan 770 na inganta cibiyoyin lafiya a matakin farko da kuma miliyan 500 na samar da lantarki mai ɗorewa a noman rani da ake yi a Najeriya.
Ana sa ran ɓangaren ilimi da na lafiya a matakin farko za su amfana ta hanyar kyautata rayuwa da ɗaukar ma'aikata. Haka zalika, ana sa ran 'yan Najeriya fiye da miliyan wato 150,000 za su amfana da tallafin ta hanyar noman rani da wanda ba shi da matsala ga muhalli. Tanan kuma an bayyana cewa wani zaki ya yi lagalaga da mai gidansa mai wanda ke kula da shi a gonar Obasanjo. Wani zakin da ya kashe wani mai kula da shi a gidan gonar ta tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo. A cewar rahotannin, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Ogun, Omolola Odutola, ta bayyana cewar babban jami'in tsaron wurin ne ya kai masa rahoton faruwar lamarin. An dai bayyana mutumin da suna Babaji Daule mai shekara 35 wanda dan asalin jihar Bauchi ne. Daga baya an lura cewa mai gadin ya yi sakaci wajen rashin kulle wato kejin da zakin ke ciki da makulli kafin matsaya kusa da shi, wanda hakan ya sa zakin ya fito waje. Wannan sakacin ne ya sa zakin ya fito kuma ya ji masa raunuka a wuya kafin ya rasu daga baya. Sai dai aka harbi zakin kafin ya saki mai gadin, kuma wato an kai gawar mutuware da ke babban birnin asibiti na Ijiye, kamar yadda ta kara bayani. To a nan kuma an bayyana wasu abubuwa da aka fi muhawara a kansu game da gyaran tsarin mulki a Najeriya. Alamu na nuna cewa abubuwa uku ne suka fi jan hankali a taron bitar da aka shirya kan yunkurin wato tsarin mulkin Najeriya na alif shekarar 1999 wanda za a yi wa gyaran fuska a birnin Kano. Taron, wanda takensa shine tsarin tarayyar Najeriya, batutuwan da ke tasowa don yi wa tsarin mulki gyara, ya tattauna batutuwa da dama daga ciki, wanda har da batun kirkirar 'yan sandan jihohi. An dai samu ra'ayi mabambanta yayin taron wanda aka kammala a jihar Kano. A nashi ɓangaren, Sanata Ali Ndume, wanda memba ne a kwamitin yi wa tsarin mulkin Najeriya garan bawul, ya kuma yi wa manema labari bayani game da shirye-shiryen da ake na yin garan bawul ɗin ga kundin tsarin mulkin na shekarar 1999. To nan kuma hukumar NIHSA ta gargaɗi mazauna jihohin Adamawa da Benue da jihar Kogi. Hukumar kula da ruwa ta Najeriya to NIHSA ta nuna damuwarta kan yadda ruwan yayi wato yayi nawa a gabar tekun Benue, inda ta yi gargaɗin yiwuwar samun ambaliyar ruwa a yankin nan ba da jimawa ba. Bayanan da hukumar ta fitar ga kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya nuna yadda ruwa ke karuwa, inda ake dab da fuskantar ambaliyar ruwa a waɗannan jihohi. Matsalar kwaruwar ruwa da ake gani a manyan wuraren wato a manyan wurare na ba da tsoro, kamar yadda masanan suka bayyana. An da bayyana cewa tashar Ibbi tana da mita 8.2, yayin da Makurdi take da 9.4, inda kuma birnin Lokoja na jihar Kogi ke da tsawon mita 8.6, in ji rahoton. Wato an dai kuma nuna da cewa ruwan da ke karuwa musamman a Makurdi da Ibbi ya sanya kogin Benue cikin shirin ambaliya. Hukumar ta ba da shawarar ɗaukar matakan kariya cikin gaggawa a jihohin da ke kusa da kogin, musamman waɗanda a baya aka gano suna fama da matsalar ambaliyar ruwa. Tsarin ruwa a muhimmin tashoshin da muke da shi a gefen kogin Benue har zuwa ranar Asabar, ranar 21 ga watan Satumba shekarar 2024 na nuna ci gaba da samun karuwar ambaliyar ruwa, in ji hukumar. To a nan kuma 'yan bindiga sun kashe mutum biyu da yin garkuwa da fiye da mutum 40 a karamar hukumar Muradin da ke jihar Zamfara. Wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai a ranar Asabar ne da dare ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu da yin garkuwa da wasu mutum 40 a yankin Jambako da ke karamar hukumar Muradin ta jihar Zamfara. Jambako shine ƙauyen ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle. Mazauna yankin sun ce mafi yawancin waɗanda aka sace mata ne da ƙananan yara. Hakan dai na zuwa ne mako guda bayan sako wasu mutane 10 da ke hannun 'yan bindiga da aka baiwa naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa. Ibrahim Haru ɗaya ne daga cikin mazauna yankin wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar sun yi ta harbe-harbe a lokacin da suka shiga ƙauyen. Ya bayyana cewar mutum mai suna Malam Isa da wani yaro ne aka kashe a lokacin da suke ƙoƙarin rugawa don jin kara harbe-harben. Duk da cewa akwai jami'an tsaro a yankin, hakan bai hana 'yan ta'addar kai harin ba, wanda ke kara nuna yadda rashin tsaro ke kara ta'azzara a waɗannan yankuna. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Z Abubakar shi ya bayyana wa manema labarai cewa ba su kai ga samun labarin wato matsalar wannan rahoto ta kai hari ba.
Nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da motocin CNG guda 64 ga ƙungiyoyin NLC da TUC da kuma NANS. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da motocin guda 64 da ke amfani da iskar gas na CNG ga ƙungiyar kwadago ta kasa wato NLC da kuma ƙungiyar kasuwanci ta TUC da kuma ƙungiyar ɗalibai ta kasa wato NANS. An dai gudanar da hakan ne a wajen taro na fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja, wanda ya zama ɗaya daga cikin ababen bikin murnar cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai. Ministan kuɗi da shirin tattalin arziki, Minista Wale Edun, shi ya jagoranci tawagar ministoci da suka hada da ministan yada labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris da ministan kasafi da tsare-tsare Abubakar Gudu da kuma ƙaramin ministan ci gaban mata Mr. Ayodele Olawande. A lokacin da yake magana, Mr. Wale Edun ya bayyana cewa raba motocin ɗaya ne daga cikin alkawarin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na samar da sauƙi da kuma isasshen ababen sufuri ga al'ummar Najeriya bayan cire tallafin man fetur a ƙarƙashin shirin gwamnatin ɓangaren na samar da iskar gas a Najeriya. To anan kuma an buƙaci gwamnatin jihar Katsina ta hanzarta gyara asibitin ƙaramar hukumar Ɓaure. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi kira a gwamnatin jihar da ta yi gaggawa wajen gyara babban asibitin garin Ɓaure da ke ƙaramar hukumar. Al'ummar garuruwan da ke makotaka da garin kan je asibitin neman magani. Dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓaure, Honorable Saraki Umar, shi gabatar da buƙatar hakan a zauren majalisar, inda ya ce asibitin na fama da rashin wutar lantarki da sabbin na'urori na kiwon lafiya da kuma gine-ginen da asibitin ke buƙata. Haka kuma ya ce akwai matsalar ƙwararrun malaman kiwon lafiya da haka ya sa wata lalurar kamar ta hauhawa ga gwaji, sai dai kuma an je asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Daura. Kakakin majalisar Alhaji Nasiru Yahaya, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya ce lalle asibitin garin Ɓaure na neman kulawar gwamnatin jihar cikin gaggawa don rage wa marasa lafiya matsalar zuwa garin Daura wajen neman magani. Majalisar dokokin dai ta aike wa gwamnati da buƙatar domin amincewa da kuma yin kwaskwarima da sauransu a asibitin. To anan kuma an bayyana cewar wata tirela ta kashe duka 'yan gida ɗaya mazauna jihar Zamfara. Wani mummunan hatsari ya yi sanadiyar mutuwar mutane shidda 'yan gida ɗaya bayan tirela ta take su a yankin Gusau Hotel da ke jihar Gusau a jihar Zamfara. Lamarin da ya auku ne a lokacin da iyalan ke tafiya akan babur inda tirela ta buge su, wanda a sakamakon haka nan take suka mutu. Al'amarin da ya sanya al'ummar yankin cikin alhini tare da jimami, kasancewar ahalin sanannen ne, wanda hakan yasa aka yi ta'addoyin alkhairi a gare su. Hukumomi na gudanar da bincike kan lamarin da ƙoƙarin gano musabbabin aukuwarsa tare da hukunta waɗanda ke da hannu a wannan hatsari. Haka kuma lamarin ya nuna yadda hukumar kiyaye haɗurra ke da wato muhimmanci a cikin al'umma da kuma ƙara kulawa da yankunan da ke fama da cunkoson ababen hawa. To yanzu kuma sai labarun ƙasashen waje. Tumadalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. To anan kuma sojojin Nijar sun bayyana cewa sun kashe 'yan bindiga fiye da 60 a yankin Tillaberi. Sojojin na jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kashe 'yan bindigar sama da 60 da kuma kwato wasu mutum 200, shanu guda 250 da 'yan bindigar suka sace. Sojojin sun samu wannan nasara ne a wani aiki da suka aiwatar na haɗin gwiwa a jihar Tillaberi da kuma taimakawa manoman yankin gudanar da ayyukansu a cikin gonaki ba tare da wata fargaba ba. Dakaru dai na samun nasara akan 'yan bindigar da ke addabar al'ummar ƙasar, kamar yadda makwabciyar ta Najeriya ke samun irin wannan nasara ta fatattaka da kuma kashe gwamman 'yan bindiga. To anan kuma Lebanon ta bayyana cewa a shirye take idan Isra'ila ta kai mata samame, kamar yadda Hezbollah ta bayyana. Mataimakin shugaban Hezbollah Sheikh Na'im Qasim ya bayyana cewar ƙungiyar a shirye take don tunkarar dakarun Isra'ila idan suka auka a kudancin Lebanon ta ƙasa. Yayin da yake jawabi kai tsaye a safiyar yau, Sheikh Qasim ya ce za su ci gaba da ayyukan da suke yi ba tare da wata fargaba ba. Ya kuma ƙara da cewa yaƙin zai iya ɗaukar tsawon lokaci. Idan ba a manta ba dai, a ranar Juma'a ne da ta wuce Isra'ila ta kai hari a hedikwatar ƙungiyar da ke birnin Beirut, inda ta kashe shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah tare da wasu manyan kwamandoji, ciki har da wani ɗan wato janar na ƙasar Iran. To a nan kuma an harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. A nata ɓangaren, rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa an harba rokoki guda 35 daga Lebanon zuwa arewacin ƙasar a safiyar yau. An dai kakkaɓe wasu daga cikinsu yayin da wasu suka sauka a filayen da babu kowa a ciki, in ji rundunar. Zuwa yanzu dai Hezbollah ba ta ce komai ba, amma tana ci gaba da harba makaman roka a kwanakin nan duk da hare-haren da Isra'ila ke kai a maɓoyar makamanta. To anan kuma Dubai ta bayyana cewa sojoji sun kai wa ofishin jakadancin ta hari. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce an kai hari gidan jakadanta da ke Khartoum da jiragen sojin Sudan. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumunta, ma'aikatar harkokin ƙetare na cewa za ta shigar da korafinta a duk wuraren da ya kamata, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai an sha zargin daular na taimakawa dakarun RSF da makaman da suke amfani da su wajen yaƙi da sojojin Sudan a kazamin yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar, sai dai ƙasar ta sha musanta wannan zargi. Idan ba a manta ba dai, a jiya Lahadi mayaƙan RSF sun fito suna cewa ba batun sulhu da sojoji domin kawo ƙarshen wannan yaƙi na watanni 17. To anan kuma an bayyana cewa an zakulo gawar Hassan Nasrallah daga cikin baraguzai. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ba da rahoton cewa an zakulo gawar shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah daga wurin harin da ya ajalinsa a kudancin Beirut na Lebanon. Wasu majiyoyi daga asibiti da kuma na tsaro sun shaida wa manema labarai cewa gawar ba ta ɗauke da wani rauni. An dai tabbatar da mutuwar shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah bayan harin da aka kai da tsakar dare a ranar Juma'a. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai tun da farkon cewar dakaran MNJTF sun daƙile wani halin Boko Haram da suka yunkurin kaiwa a birnin Maiduguri na jihar Borno. Wani labarin kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan kwadago da ɗalibai motoci. Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin dala biliyan 1 da miliyan 57. 'Yan bindiga sun kashe mutum biyu da yin garkuwa da mutum 40 a ƙaramar hukumar mulki ta Muradun da ke jihar Zamfara. Sojin Nijar sun bayyana cewa sun kashe 'yan bindiga fiye da 60 a jihar Tillaberi. A wani labarin kuma kun cewa an zakulo gawar Hassan Nasrallah daga cikin baraguzai a birnin Beirut na ƙasar Lebanon. To da haka ne kuma zan yi ban kwana ku a cikin shirin na labarun P&B da ke zama kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku, ni Yahaya Hassan Iyatawa ke cewa mu kasance lafiya.